PDP a kwanan nan ne ta zarce hukunci ganin cewa zaɓen 2023 yana ƙara karatowa, kan cewa dama can ita a dokar jam'iyyar kama akwai maganar karba-karba, in wannan ɓangare ya yi, wannan ɓangare shi ma a bashi. To sun zartar da hukunci a wannan karo na 2023, maganar shugabancin ƙasa, takara a miƙa ta a kudancin ƙasar nan. Akwai dalilai da yasa suka ce haka na maganar karba-karba da ake yi, wanda yana daga cikin doka ta jam'iyya kamar yadda wasu ke faɗa. Kai ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma za a iya cewa jam'iyyar PDP tun da ka fara ita ce kake yi, kuma ciki da waje ka shiga cikin jiha, ka fita a tarayya ɗin, ka taka rawa, ka ba da irin gudunmuwa ganin cewa ƙasar nan tamu an ci gaba. Za mu so mu ji ya kuke ganin irin wannan batu da aka yi saurin zartar da hukunci akan wannan karba-karba.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba gaskiya ba ne an ce zaɓen wanda zai takarar shugaban kasa sai ya fito da kudu. Jam'iyyar PDP ce haka ba. Abin da jam'iyyar PDP ta yi shine ta fidda, ta sa kwamiti wanda za su faɗi ko kuma za su zamna su fitar da tsarin yadda za a yi zaɓuɓɓukan shugabannin jam'iyya. Zaɓuɓɓukan shugabannin jam'iyya shine suka yi su 'yan kwamitin wanda gwamnan Enugu yake shugabanci, su ne suka yanke hukunci, suka ce shugaban jam'iyyar PDP ya fito daga arewa. To da suka ce shugaban jam'iyyar PDP ya fito daga arewa, sai mutane suka ringa yanke hukunci, suka ce ai tun da shugaban jam'iyya zai fito daga arewa, to automatically ɗan takarar shugaban kasa zai fito da kudu. Kuma wannan ba haka ba ne, saboda tun da aka fara 1999 aka fara siyasa, shugabannin jam'iyya sun fito daga ɓangare, kuma shi wanda ya takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP ya fito daga wannan ɓangaren. An yi abin da yawa a kuma haka yake ta tafiya. Su ma haka jam'iyyar APC. Ai yanzu wanda ke riƙe da mukamin shugaban jam'iyyar APC ba Mai Mala Buni ba ne, dan jihar Yobe, ba dan arewa ba ne? To shugaban kasa dan ina ne? To haka aka yi a jam'iyyar PDP da dama. Misali, lokacin da Malam Umar Musa, wanda mutanen jihar Katsina za su iya tunawa, ya yi zama shugaban ƙasa ta Najeriya, wanda ke shugaban jam'iyyar PDP sunan shi Ahmadu Ali, ɗan jihar Kogi ne, ɗan arewa ne. Baccin Ahmadu Ali ya tafi, Halluru ɗan jihar Kebbi, shi ya shugaban jam'iyyar PDP, ɗan arewa ne. Baccin ma ɗan arewa, North West. Kuma Malam Umar da ya shugaban ƙasar Najeriya shi ma ɗan North West ne. So actually jam'iyyar PDP bata ce wannan ba. Ko lokacin Obasanjo, ko da yake shi a lokacin an yi Sunday Awuni ɗan arewa, an yi Solomon Lar ɗan arewa, da dama mutanen arewa ne. Amma ko a lokacin an yi 'yan kudu ai waɗanda suke shugabancin jam'iyya a lokacin da aka ma Obasanjo ke shugabancin ƙasa. So wannan ba wani abu ne ba. Ko da suka yi da PDP ta yi magana, ta ce ta yi taronta na manya jam'iyyar PDP masu ruwa da tsaki kamar yadda ake kiransu, sun ce kowa na iya takara. Ba su kai suka dambai suka ce a'a, takara dole sai ta fito daga wuri kaza ba. To wannan kawai mutane suka yi construe a cikin ransu, kuma dama haka siyasa take, kowa zai ɗauko saboda ana so a ɓata ma PDP rawarta da Da tsalle tun yanzu ake cewa ta ce za ta fito da shugaba ɗan kudu, amma PDP ba ta ce haka ba. Of course, certainly gwamnonin kudu sun taɓa haɗuwa wuri ɗaya da na PDP da na APC, suka ce suna son ɗan takara ya fito daga kudu. To wannan abin da kuma suke nufi, ko APC ko PDP dole sai ɗan takara ɗan kudu. To kaga wannan bai yiwuwa a tilastanci akan wannan. Kuma ni a gani na, dama in zaɓe ya zo, wannan cakusawa sai an yi ta ko ta ina. Yanzu daga da an gama wannan, zaka ga state su ma sun fara yin nasu. Kowa ya ce mu sai an kai mu wannan zone din, eh, mu wane ce sai an kai mu wannan zone din, wancan zone din suka dinga yi, mu ma yanzu wannan zone din muke so. Ko shugabannin jam'iyya sai ka an ce to ai tunda shugaban jam'iyya dan zone kaza ne, wanda ke zone kaza shi zai yi takara. To wannan haka yake dama. Duk lokacin za a yi ake siyasa, ake ƙoƙarin zaɓe ya zo kusa, sai kaga interest na ta fitowa. To wai mu shin ma muna tsammanin kawai shikenan yan kudu sai su shiru ba su ce komai ba, mutanen su ki su? Ai ba zai yiwu ba. Haka mu ma yan arewa ba za mu shiru mu ce komai ba, kada mutanen mu su ki mu. So ko mu ma za mu ce mu ma yaro ba mai dole sai an kaza, sai an kaza. Duka dai magana ce ta yan siyasa wadda ake ƙoƙarin a jijjiga kasai, a sa siyasa kuma ta ƙara fitowa. To daga haka ake farawa, daga kiɗa ake yi kamin a fara rawa. So yanzu kiɗan ne yake farawa, insha Allah.
Amma ba ka gani kamar ita ƙasa Najeriya wanda muke magana akwai unity, muna magana duka dai ƙasa ce ɗaya, al'umma ɗaya. Magana ma a ce ko ɗan kudu ko ɗan arewa ya kamata a ce ya zuwa yanzu da an aje shi, saboda ana iya zaɓar ɗan kudu ɗin ya mai da hankalin shi a arewa wajen aikace aikace, ana iya zaɓar ɗan arewa ya mai da hankalin shi a kudu wajen aikace aikace. Ba ka gani dai kawai abin da ya kamata a mai da hankali wajen waye mutumin kirki, waye ne zai yi abin da ya kamata a zaɓe shi?
Watan tun aka fara, tun da muka fara siyasa ta wannan jamhuriya, our priorities are missing. Abubuwan da ya kamata mu yi na kawo mu kanmu ci gaba, wallahi duka muna barin su. Ba wai a federal level ba, ko a state level, ko a local government level, kowa ya san mutumin kirki, kowa ya san wanda ke iya abu. Ba wanda ya kowa kuɗi ba ne ke iya abu, ba wanda ya kowa kyau ba ne ke iya mulki, ba wanda ya fi kowa tsawo ba ne ko ya kowa gajarta ke iya mulki, ba kuma wanda ya kowa ilimi ba ne ke iya mulki. Akwai kowa ya san wanda ke iya abu da ke daidai. Duk inda muke, ka ta kansila, ka san wanda ke kansila, ka san mutumin kirki da ke iya kansila. Therefore, ni ina kallon lokaci ya yi bayan shekara 23 da dawowar jamhuriyar nan, lokaci ya yi da ya kamata mutane su waye. Watan duk yadda za a yi zaɓe an yi shi, kuma mun ga abin da ke faruwa. Misali, mun yi zaɓen 1999 wanda aka kawo da cewa dole sai an ɗauko gijagijan mutanen ƙasa waɗanda suka san ƙasa, suka riƙe ta, suka san abin da zai yi zai je ya dawo. Mun kawo su lokacin duk ƙananan mutane ma ba su iya magana, aka kawo su Obasanjo da sauransu. Lokacin in ka tuna su T.Y. Danjuma, su ne Obasanjo ya sa ministoci. To jigajigan ƙasa kenan waɗanda suka riƙe ta, kuma mun ga abin da suka yi. Sannan aka zo aka kawo sentiment na cewa ai ga abu ya taho, dole sai mun yi ƙoƙari. Aka kawo son kai, aka ce akwai mutum ɗaya wanda shi kaɗai ke iya abu kaza. To kuma shi ma ya zo, mun ga abin da yake. To yanzu zaɓe na gaba, idan mutanenmu muka sake, muka sake yin kuskure, muka ƙi mai da hankalinmu, ko dai a kawo kuɗi kamar lokacin da aka ringa yi can baya, sai wanda ya yi kuɗi. To har yanzu ina tabbatar maka, in ka ji ana maganan mutane, sai ka ji ana cewa wane na iya kaza amma bai da kuɗi. To inda problem ɗin yake kenan, me yasa ake alakanta takara da kuɗi? To in ko za a ci gaba da alakanta takara da kuɗi, to muna nan gidan jiya, muna nan cikin ruwa. To ni ina kallon lokaci yayi da za mu tashi, mu da muka san abin da ke daidai da sauran al'umma, mu waye mu mutane kai. Look, in muna son a yi daidai nan gaba, to akwai abubuwan da sai an gyara su. Kamar ni ada misali, ina faɗi kuma in na samu dama zan yi iyakar fafutukata har in kai ƙarshen fafutukata na cewar zaɓe Da ya kamata a yi nan kasai, a daina amfani da jam'iyya kadai a su matakin yin zaɓe. Abin da ya sa na ce haka, da zaran jam'iyya ta zo ta kadaidabe, ta sa mutanen da ke iya zaɓen shugabannin da za su yi takara ba mutanen kirki ba, waɗanda su jira suke a ba su kuɗi sannan su yi zaɓen. To wanda ya ba su kuɗi shi ya zaɓa, ko na kirki ne ko ba na kirki ba. Idan wannan jam'iyya da waccan jam'iyya da waccan jam'iyya da waccan jam'iyya ta sa mutanen da sai an ba su kuɗi za su zaɓo 'yan takarkaru, to za ka ga 'yan takarkarin an haɗa ba mutanen kirki ba, ba mutanen da za su yi jama'a al'umma ba, ba mutanen da ke tunanin al'umma ba ne. Therefore, wannan jam'iyya ta kawo ba mutumin kirki ba, wannan jam'iyya ta kawo ba mutumin kirki ba, wancan jam'iyya ta kawo ba mutumin kirki ba. Idan jam'iyya ce kawai za a amfani da ita as ginshiki na duniya za su kawo mutane za su zaɓe, to daga ƙarshe za ka ga sai dai ka duba cikin ba mutanen kirki ba, wanne ne ya fi dama-dama, wanne ne ya fi ɗauka wanda za ka ce wannan ne wanda zai cuce mu ba. So mataki na farko, ni ina ganin INEC dole sai ta ba da damar independent candidature. Watan mutane ma bayan sun gama komai su tsaya su a zanna ko masallaci ko wani wuri a shawara a ce mu kansilan nan unguwai gaskiya wani za mu fito, shi ne mutumin kirki. Kuma
Dama akwai shi haka a cikin kundin.
shi ne na ce maka abin ai ba a hito da guideline ba na Electoral Act ake ce mashi, ba a hito da shi ba. Ana sa ran kila ƙarshen wannan shekarar za su fito. So ya kamata a duba independent candidature. Idan mutane suka zanna suka ce to mu waccan jam'iyya ta hitar da ɗan takarar, jam'iyya ta hitar da ɗan takara, amma mu gaskiya a wannan ward ɗin mu wani muke so, sai ya hito ya tsaya independent, mutane kuma su guwa mai baya ci. Ina fata ka gane abin da ke nufi. To wannan kenan, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ina ganin sai Salaries and Wages Commission, waɗanda ke ba da, I think su ke ba da albashin 'yan jam'iyya wanda ake zaɓe, sai sun tsaya sun cancance sun sake shawara. Saboda misali yanzu mutum sai ya gama makaranta bana, misali ya gama secondary school bana ko ya gama university bana, ya ci sa'a a zaɓe, guguwa ta taho a zaɓe shi, ya tai ya shiga State House of Assembly ko kuma ya shiga House of Reps. Malamin shi wanda ya koya mai yana university na yana nan zanne, amma albashin wannan ya yi 10 na malamin nan. Ko kuma wani na aiki, ya yi baban shi ma kila wanda haifai yana aiki a state level, albashin shi 70,000, 80,000, amma yaro da ya hito gama makaranta ya ta yana ansa miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Wannan ba a yi adalci ba. So ni ina kallon kamata ya a mai da salary ɗin duk wanda zai shiga, ko dai ya zama voluntary, an zaɓe ka baka da wani salary sai dai allowance, ko kuma ya zama in za a zaɓe ka yanzu, in kai sabon shiga ne, watan baka da experience ko na kwabo, kamar yadda wanda ka gama university da shi zai shiga ya fara aiki salary level 8 step 2 misali, ana ba shi 70,000, 76,000, wanda ya fara aiki a Federal Ministry of Information ko Federal Ministry of Education yau, kai ma ka shiga a fara baka wannan, saboda ɗaya kuke tare da shi, ba inda ka yi shi. Na ɗaya kenan. Sannan ko in kuma ka riga ka gama hama, ka gama permanent secretary ne, ka yi aikin ka, ka gama aikin 35, sai a duba a ga shi lokacin da gama permanent secretary nawa ne albashinka, sai a ci gaba da baka albashi daidai wannan lokacin. Sannan duk wani abu na cin hanci da rashawa a ƙoƙari a daɗe shi. Abu ne mai yiwuwa, ba wani abun da bai yiwuwa a ƙasar nan, sai dai abun da ba a so a yi. Na biyu, na uku, ni a tunanina, shin me ma zai hana a maida misali National Assembly ta zama part time, on part time basis? Ka zo ka yi aikinka ka gama ka ta yi. Yanzu national, ni dai lokacin na sani National Assembly kwana 3 suke yi kawai a sati. Kwana 3 ni lokacin sani. Za su zo Talata, za su yi Laraba, za su yi Alhamis, shikenan an gama. Litinin da Juma'a ba su aiki, Asabar da Lahadi kuma dama hutu ne. To wannan wanda ke yin aikin kwana 3 a wata, wani na nan na aikin Kwana 6 sai ya riƙa ma overtime, yana aiki Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, har Asabar sai ya aiki. Amma kai da ke aikin kwana 3, abin da kake ansa ya linka nashi sau 120 ko sau 400. Ina kallon 'yan siyasa suna samun abun da ke shi yasa aka mai da siyasa hanyar neman kuɗi. Babu yawanci mutane kallon siyasa suke kawai hanya da za a samu kuɗi da wuri-wuri. Yanzu ina tunanin abun da kawai ya fi siyasa samun kuɗi da wuri yanzu shine kama mutane na kidnapping, tunda shi cikin kwana 3 kana iya samun miliyan 5 ko miliyan 10. Su kuma wani kila sai an kai wata ɗaya. So ina kallon dole sai an rage ma 'yan siyasa kuɗaɗen da ke jawo za ka ga mutanen kirki kawai za su shiga, wallahi masu su yi mutane aiki. In dai gyaran za a yi, za a koma a gyara a zanna sosai, wallahi wanda kawai ke so ya yi don ya taimaka ma al'umma shi kawai za ka gani wurin. Haka ya kasance dole in muna muka ɗauki wannan, to wannan magana da ka kawo ta cewar me ya hana a ɗauka kawai mutanen da ke wannan aikin su zan mutanen kirki, ba mutanen da suka fito daga wani ɓangare ba, ko suka fito daga wata kabila, ko kuma daga wani addini ba. To da zaran ya kasance an yi discouraging, an monetization din aikin, magana kuɗi ta fita daga hidimar siyasa, to wallahi za ga mutanen kirki ne kawai za su yi ta. Akwai mutanen kirki masu su kawo ci gaba, suna nan, duk mun san su. Wani in ka ga ya zo ya gaya maka nan, ya baka wata idea, sai ka rantse da Allah ka yanzu yau wani yaro da ya zo nan ya zamna ya bani wata idea which is very good yadda za a gyara education jihar Katsina. Yaro ne ƙarami, amma ya zo shi abin da ya zo ne yana ganin yana da wani abu na yadda za a taimaka ma magana education na jihar Katsina, saboda yana ganin kamar babu wani mai concern on education jihar Katsina kamata. So ya zo yana so ya kawo kaza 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 kaza. Wallahi idea shi is good. Na ce ka je ka rubuto mani, in Allah ya so da za mu pursue ɗinta, because I think your idea is bright. So akwai mutane irin waɗannan masu su kawo ci gaba, ba ruwansu, kawai suna so su kawo al'umma ci gaba ne.
To, Dakta, duba da yadda abubuwa suke ta faruwa kuma ana tabbatin ya za a gyara ƙasar nan ta zama ƙasa abin sha'awa ga kowa, ka kawo wasu dalilai wanda ya kamata a ce matakai ne na duba, musamman kama a ce dan majalisa a riƙa duba albashin shi da kuma ya lokacin da ya gama karatu da kuma lokacin da ya fara wannan aikin, a riƙa da duba waɗannan abubuwan wanda wani ba zai kwaɗan cewa wannan wuri ne mai tsoka ba, bari ya tafi ya je wajen ya aiki. In har za a duba a kamanta, to duk wanda zai je zai je da zummai a yayi abin da ya kamata ne, ba wai don neman wani abu zai kai shi wajen ba. In an sha a ba da irin waɗannan shawarwari kuma dama dai an san iya abin da ya kamata kenan, amma har ila yau dai ba a kawo ƙarshen abin ba. Me kike gani shine matsala?
Wata kamar yadda na ce, matsalar tana da tana abu ne mai sauƙi, saboda duk abin da ake so a yi za a iya shi. Allah ya ba ɗan adam dama na yin abubuwa da yawa. Babban matsalai shi ne ba a so a yi. So idan za mu iya samun, Allah ya taimake mu, mu samu mutane masu political will, masu su canja abubuwan da gaske su suka canja, to ina tabbatar maka za a canja, za a kawo wani abu. Ba don na yi aiki da Malam Umaru ba, amma na san da Allah ya ba Malam Umaru ƙarfin jiki da tsawancin kwanaki, da yanzu da magana da muke maka, wallahi abubuwa sun canja. Ba a haka, ba a tunanin wannan. Misali zan maka, hatta appearances na Malam Umaru, misali a inda yake lokacin da yake aiki, hatta appearances ɗin shi ba su canja ba daga lokacin da yake gwamna da lokacin da yake shugaban kasa. Ina fata ka gane. So shi kan shi shugaba, akwai wani abu da ake ce ma leadership a politics ko kuma a shugabanci. Da zaran ka ga shugabanka na abu kaza, kai ma za ka yi ƙoƙari kai irin wannan abin kaza. Ko kuma da zaran ka ga shugaba baya abu kaza, to kai ma za ka yi ƙoƙari ka kin wannan abin wanda ka tabbata cewa kila in ka yi shi za ka bata ma shugaban kare. To abu yana tafiya da shugabanci, yana kuma tafiya da followership, watan waɗanda ke bi.
Idan followers, misali yanzu kwanan kwanakin nan an yi wasu abubuwa guda biyu waɗanda nake so in bada misalai da su. Ba zan faɗi suna ba, amma dai misali ne masu kirki. An yi wasu mutane waɗanda suke aikin gwamnatin tarayya, wani ɗan sanda ne, wani kuma aiki yake a ma'aikatan gwamnatin tarayya. Aka ce mutanen nan an kama su da badakala. Amma in ka duba mutanenmu na arewa, because mutanen arewa ne, wannan ya ce sharri ne, wannan ya ce kaza kaza, wannan ya ce kaza kaza. Shin dan me za a kama mutum da badakala kawai dan yana dan ɓangaren ka, ka kare shi? Me yasa idan aka ce wane yayi abu kaza kaza, me yasa ba a ce wani wanda ke abin gashi ba yayi ba? Ai ba shi ba ne wanda ya fara riƙe irin wa'annan mukamai irin wa'annan. Haka aka zo ga Magu, aka ce ai sharri ake mai, ai kaza kaza, ai menene, dan kawai mutane na kallon shi mutanen su ne na arewa. In fact, ina ma iya faɗi kan shi Abba Kyari da aka zo aka ce, in ka ga yadda na dinga ganin rubutu mutanen mu arewa a Facebook na kaza, wallahi sai na ringa yi wa mutanen mu kuka, sai na ringa yi mutanen mu kuka. Me yasa za a ce wane yayi kaza dan kawai yana naka, kawai kai kawai idan kai rihe ka zo kana ka ce kaza kaza? Balle ma waɗannan wanda suka ce sai kai kaza, ba a iya ba America kuɗi cin hanci su ma wani shari ɗan Najeriya. Ba a ba su cin hanci ba suka yi ma ɗan America, sai a Yahudawa ne ke so su yi kaza. Ai wata mutanen mu sai mun tsaya mun lura. Da zaran an ce maka wane mahandami ne, macuci ne, wallahi kar ka wani ja, ka bari a kawo har ka kai ga inda baka ga macucin ba ne mahandami. Akwai Maina wanda ya aiki a da ake aje pension, kuɗin da ake biyan ma'aikata na federal government. Nan ba irin maganganun da mutane ba su yi ba. Menene so yake saving kuɗi, an mai sharri, an kaza kaza. Ya za a yi mutumin da ke ma'aikacin gwamnati yake deputy director na federal government ya tashi ya tayi ya koma Dubai ya zanna, kai ka ce wai kuɗin shi ne? Ina ya samu kuɗin zai je bai zanna daga aikin deputy director? Ka ce a ce maka ɗan shi yana hawan mota bullet proof wadda ta kai miliyan 100 da wani abu, amma kai kare shi kake yi, ɗan shi ba shi ba. Wata mutanenmu sai mun tsaya mun lura. Ba wani ba ai wani ɓarawo ne, to amma ai ɓarawo na ne ko ɓarawon wurinmu ne, ɗan garinmu ne.
Ɗan garinmu ne.
Dan mene ne haka?
Wasu sai suke gani kamar ita ƙasar nan ma aka tafi a haka ɗin akwai yiwuwar juyin juya hali, musamman wasu ƙasashe sun yi kuma sun samu nasara a kai.
To, Najeriya tana da matsala da matsaloli da dama. Ko mu da muka shigo haka muka iske wannan matsalolin, kuma ga su nan suna ta ƙara mahaifawa. Na farko dai, population ɗinmu yana ƙara girma. Na biyu, yawan aikin yi yana ƙara yawaita. Na uku, talauci yana ƙara addaban mutane. Na huɗu, harkoki irin waɗannan rashin tsaro suna ta ƙara tunzura, suna ta ƙara haɓaka. To ina tabbatar maka ba abin da bai iya faruwa a Najeriya. We are sitting on a time bomb. In fact, kullum nake gaya mutane, dole idan ba mu yi hankali ba, muka nemi muka zaɓi mutanen kirki suka yi mana gyaran, suka yi mana abin da ya kamata, wallahi za mu ci ba mu sai inda za mu kwana ba. Na sha gaya mutane in ana magana, in ce ka duba gidanka ko gidanku, ka duba gida 10 hannunka na dama, gida 10 hannunka na hagu. Daga wata 3 da suka wuce, haihuwa nawa aka cikin waɗannan gidajen 10, banda gidan kuwa? Haihuwa nawa aka cikin gidan 10 na hagu, 10 na dama, mutuwa nawa aka yi? Za ka ga kila ba shakka cikin wata 3 da suka wuce an haihuwa ta kai 30 cikin wannan gidajen na hannunka na dama kawai, na hagu ma an haihuwa ta kai ta kusa 20. Amma kila dukkan mutuwar da aka yi gaba ɗaya bata wuce mutuwar mutum 5 ba. So za ka ga population ɗin daga nan kawai ka lissa population, za ka ga abin da ke faruwa. Haka yake a manyan biranenmu. Kullum da daddare ina shiga Wani lungu a jihar Katsina, a cikin garin Katsina, ko lungun da babur ke shiga, ko lungun da mota ke shiga, ko lungun da zan shiga in je da kafa haka kawai don in ga yanayin yadda mutane suke. Ina studying, ina duba yadda za a yi mai gyara wannan yanayin. Wallahi in ka shiga wani wuri ka dinga ganin yadda dan adam ke fitowa ƙarfe 10 na dare fa, lokacin da ya kamata a ce mutane na tafiya su nemi inda su kwanta su yi bacci. Amma in ka ga yadda mutane ke tubabowa kamar tuturo su ake yi, kai ka san cewar idan ba mu yi tanadin yadda mutane za su samu abun yi ba, a nan gaba akwai matsala. Amma shugabanni ba ruwansu, ba abin da ke shafe su, sai kai da kai dinga ganin suna wasu abubuwan da ba ma bai kamata a ce shugaba na yi ba. Watan ko misali yanzu nan kana iya gamuwa da wani dan majalisa ko chairman na local government ko gwamna ko shugaban kasa, in ya tashi baka bayani na ya yake neman ya solving wata matsala, sai ka ja ce muna neman masu sa hannun jari su to sa hannun jari. Watan shekara nawa za mu muna neman sa hannun jari su zo sa hannun jari? Sun ki zowa. Shin me zai hana mu mu yadda za mu yi da bala'i su zo su sa mana hannun jari da tsiya? Akwai wani abu da mutane suka riƙa ganin Bazoum, kasan Bazoum Muhammad, shugaban ƙasar Niger, ya yi wata magana aka riƙa ɗasa ta a wurare, wasu na kallon kamar ya yi maganan kamar ya yi gatse. Misali ya ce in dambu ya yawa baya jin mai. Kila wasu kusan ga wannan magana da ya sai ya ce amma ina tabbatar muku da wallahi dole sai dambun nan ya ji mai. Aka ringa ɗauka kamar ya yi gatse. But the issue is commitment kenan. Da zuciyar shi yake magana, yana tunanin dole matsalolin da ke akwai a jihar, tabar shi ya san Allah subhanahu wataala ya ba shi dama ta zo ga hannun shi, kuma da Allah bai tun zuciyar shi ba da ba zai iya da za a shi wannan dama ba. To kuma ya san yana addu'a, therefore abin da kawai rage shine apply abin da kake yi. Addu'a ba ta yi sai da action. So mu ma haka, idan misali muka dinga cewa za a kawo, ana neman wanda su ba da me ake ce mashi, su zo su sa hannun jari, mutane ba za su ɗauko hannun jarinsu ba, su ɗauko kuɗinsu su sa kan abin da ba su tabbas ba. Me zai hana shugabanninmu su dage su ware su tabbatar da cewa sun yi aikin da mutanen da kansu za su riƙa cewa dan Allah dan annabi ku ba mu dama mu zo mu sa hannun jari? Shata ya yi wata magana wadda ya ce yawan mutane su ne kasuwa. Wannan magana ce wadda za ka ɗauka. Mun yau duk mutane muna da yawan mutane da suke kowa a duniya, a Afirka mun yi kowa yawa, amma kasuwa mu kaɗan ce. Kaga ba mu yi aiki da mutanen ba kenan. Kuma akwai karin magana ta Bahaushe wadda ake cewa kasuwa a kai maki dole. Yanzu nan in ka tashi za ka sayi nono a nan garin, in ka gamu da wani kace da Allah ina zan samu nono mai kyau, sai a ce ka taimaka matace yan nono. Kila da kai tsakanin karɓar matace nono kilomita 10 ne, amma sai ka hau abin hawa ka taimaka matace yan nono. So kasuwa dole ake kai mata. Idan ka tashi, idan mutanenmu shugabanninmu na so, dole mutanen da suke so sa hannun jari wallahi sai sun zo. So make it yadda za su yi su zo, ba ka je inda suke ba ka nemo su. These are the kind of things da mutanenmu shekara shekaru shekara shekara 20 ana magana kan abu guda, har yanzu wannan abu gudan bai a cinin din shi ba, amma har yanzu magana ake kan shi. To dole sai mun sake disposition ɗinmu, sai mun nemi shugabannin da suke iya abun nan tsakaninsu da Allah, suke iya kawo ci gaba tsakaninsu da Allah, ba mutanen da zaka yanzu ina tabbatar maka da kuɗaɗen da ake kashe mu mutanen da ke cikin gwamnati, idan da za a aje wa'annan kuɗaɗen ko a rage kashin a kasa uku ko huɗu, a ɗauki kashi guda kawai a samu, because kashi guda na iya aikin gwamnati. Alal misali, babu jihar da kwamishina shida bai iya aiki a cikinta, amma sai ka ga jihar da kwamishina 32, 38. Why? Kowanne kila sai an bashi 600,000 duk wata. 600,000 nan da za ka ba mutum ɗaya duk wata, kila malaman makaranta da suke koyawa a makarantu ba su wuce suna an sai 32,000, 52,000, 60,000. Masu digiri ke 70,000, 74,000, 52,000. Masu level 9, mu dai a nan ina ganin masu level 9 su ne wajen 52,000, 60,000, kuma digiri gare su, wasu ma har da masters, wasu ma PhD suke yi, amma suna teach secondary school. Amma ga wani kawai saboda sunan shi kwamishina ya ansa 600,000 a wata.
Kamar an yi a nan Katsina, wanda a lokacin za ka ga kwamishina ɗaya na duba kamar a ce ma'aikata biyu.
Yes, yo, ko mu lokacin da na yi aikin kwamishina, lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, mu 12 ne kwata-kwata a cikin council ɗin. Mu 12 mu ne kwamishinoni. To yanzu ya ga kwamishina 30 da wani abu, 30. Ko ni lokacin da na yi kwamishinan rural development, sunan ministrin Rural Social Development, Women Affairs, Youth and Sports. Yanzu ministry biyar ce, kwamishina biyar ke akwai, lokacin da ni ina kwamishina ɗaya. So kaga wannan ya nuna cewa inda har ni zan iya kwamishina ɗaya, ni ɗaya in riƙe wannan ministry biyar ɗin, to har yanzu ma ana iya haɗa ministry biyar ɗin ai kwamishina ɗaya. So abin da ke ƙoƙarin nuna a nan shine muna kashe kuɗi da yawa wurin recurrent expenditure, watan abubuwa ko personnel cost, kuma most of the personnel cost political appointees da sauransu, ko kuma tafiyar da running overhead cost ko running cost da ake ce mashi, tafiyar da gwamnati, sai kaga an kashe biliyan kaza, biliyan kaza tafiyar da gwamnati kawai.
Dakta, saboda ƙarancin lokaci, gashi bayani ya taho, amma dai kuma lokaci mana halin shi, sai dai shiri na gaba insha Allah za mu dasa da magana, sai a yi ban kwana.
To, na gode jama'a, Allah saka da alheri, na gode ƙwarai.